Fil ardi.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات. كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Ubangiji ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a ban kasa bayan an inganta ta, bayan an gyara ita kasa din. Waɗansu malamai suka fassara cewa yana daga cikin barna a ban kasa mutum ya rufe rijiyoyi ya cike su bayan an tona rijiya, jama'a na amfanuwa da ruwan, ka je ka cike, ko ka sanya najasa a ciki, ko ka sanya wani chemical da zai ɓata ruwan a ciki. Wannan fasadi fil ardi kenan. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ka yi barna a ban kasa bayan an gyara ta. Ha kuma lalata cinnawa kayan amfanin gona wuta, wannan barna a ban kasa ne. Haka kuma cinnawa kayan gwamnati wuta, wannan ma yana daga cikin fasadi a ban kasa, mutum ya cinna wani abu da sunan zanga-zanga. Domin idan mai mulki ya maka laifi, wannan kai da shi ne, amma lokacin da ka kona wata ma'aikata ta gwamnati, wannan kuma jama'ar ƙasa ka cuta, dan daga cikin kuɗinsu ne za a ɗauka kuma a gyara. Shi wannan mai mulkin bai yi hasara ko ta sisin kwabo ba. Ha kuma lokacin da mutum zai zo ya ƙona daji, wannan ma fasadi fil ard ne. Dai idan ka ƙona daji, ka ƙona abincin dabbobi, ka ƙona yadda za a sami yanayi mai kyau, ka gurɓata yanayi gaba ɗaya, ka yi barazana da environment ɗin mutane, wanda wannan shi ma na daga cikin alfasadu fil ard. Allah ce la tufsidu fil ardi, kar ku lalata ƙasa ba'da islahiha, bayan an riga an gyara ta. Waɗansu malamai suka ce na daga cikin fasadi a ban ƙasa fasadi ta janibin addini. Ubangiji ta'ala ya halicci mutane kan fitra mai kyau, sai ka zo ka sunnanta wa mutane wata barna, ko ka kawo wa mutane wata bid'a, ko ka kawo wata barna da za ta yaɗu a tsakankanin jama'a sakamakon kai ne ka kawo ta, kamar gidajen sinima, kamar gidajen kallon bidiyo da ke lalata tarbiyyar yara ƙanana. Duk wannan yana daga cikin fasadi a ban ƙasa. Gidajen sinima da ke lalata tarbiyyar yara shi ma yana daga cikin fasadi a ban ƙasa. Haka rubuce-rubuce na Nobel, sawa'un na turanci ko na Hausa, wanda suke ɗauke da salon soyayya wanda ke wargaza tsarin tarbiyyar mu, ya ci karo da al'adunmu, ya ci karo da koyarwar addininmu, wannan duk fasadi ne a ban ƙasa bayan an gyara ƙasa. Ha kuma fina-finai da za a shirya wanda suka ci karo da koyarwar addini, suka ci karo da kyakkyawan ɗabi'a, to wannan duk yana daga cikin barna a ban ƙasa bayan an gyara ƙasa. Dukkan dai abin da ba zai kawo gyaran mutane ba ta fuskar addini da ta fuskar ci gaban ƙasa, yinsa ya zama fasadi a ban ƙasa. La tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a, ku bautawa Allah khawfan, kuna masu jin tsoron azabarsa, wa tama'an, kuna masu kwaɗayin ladansa. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, lalle rahamar Ubangiji qaribun, a kusa take, minal muhsinin, daga masu ihsani. A nan malamai suka ce akwai tambaya, dan me aka ce rahama sai kuma aka ce qaribun? Lafazin rahamatu muzakkar ne ko mu'annas? Mu'annas ne. To ba sai a ce ba qaribatun minal muhsinin, amma sai aka ce qaribun minal muhsinin. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. To me yasa aka ce haka? Malamai sun ba da amsa daban-daban, amsa ɗai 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 har guda 10, amma zan faɗi waɗanda su suka fi zowa kusa. Amsa ta farko da suke bayarwa, suka ce lafazin rahama a nan gurin ma'anarsa shine gufran. Gufran kuma muzakkar ne. To tunda ma'anarsa gufran, wal gufran muzakkar, kaga kenan sai a ce qaribun minal muhsinin kenan. Rahmatullahi bi ma'ana gufranullahi kenan. Rahmar Ubangiji ma'ana gafararsa kenan. Kusa yake ko kusa take, ma'ana minal muhsinin, daga bayi masu ihsani. Waɗansu malaman suka ce lafazin qarib ala wazni fa'il, wannan wazanin mimma yastawi fihi al-muzakkar wal muannas, da muzakkar Da mu'annas duk ɗaya ne a cikinsa. Akan ce qarib ana nufin namiji, akan ce qarib ana nufin mace, wannan shi ma ya halatta. Waɗansu kuma suka ce a'a, akwai bambanci ne tsakanin alqurbu na annasab da kuma qurbul masafa, qurbun nasabi da qurbul masafa. Me ake nufi da qurbun nasabi? Kusanci na dangantaka, da kuma qurbul masafa, kusanci na tazara, kusanci na rata. Kusanci na dangantaka kamar ka ce wance makusanciyata ce, yata ce, kanwata ce, kanwar mahaifiyata ce, to wannan dole ka kawo ta'u ta anis. An gane ko? Ka ce hindun qaribati, dole ka kawo ta'u ta anis. Amma idan ka kawo qarib kana nufin qurbul masafa, kusanci na rata, dab da ni take, kusa da ni take ta fuskar gida, kusa da ni take ta fuskar shekaru, ta fuskar zamani, to wannan qurbul masafa kenan. In ka ga dama ka iya kawo ta'u ta'anis, in ka ga dama ka iya cire ta'u ta'anis, ba sai ka kawo ta ba. Ina fata an fahimta. Kaga a nan in guda biyu, tangardar da ake da ita ta haɗa ɗan wayoyin nan ba za ta bani sukuni ba, kuma ba za ta baku sukuni ba. Za mu tsaya a nan wurin, gobe sai mu tashi a kai, sai mu ɗaura akan abin da ya biyo baya. Gobe da safe idan Allah ya kai mu, akwai lacca da za a yi a nan masallacin wadda ta shafi mata. Taken laccar shine as-sabru alal bala, wato haƙuri akan bala'a bala'ai da Allah ke jarraban bayi da shi. Za a yi ta ƙarfe 10 na safe a nan masallacin Alhaji Muhammad Indimi, ta shafi mata kaɗai. Allah ba da ikon halarta.